Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Shagalalliya wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Kandala ta yi kanta a zafafe ba tare da Bintotan ta tantance ba, ta fusgo ta da ƙarfi. Ihu ta saki tana tarjiya, amma sai da ta kai gaban kwanon ta dangwarar da ita, tare da kai mata wata muguwar duka a ƙeya. Ta faɗi ƙasa da bas, tana ci gaba da rantsa-rantsa akan cewa Dijan ce ta ce ta ci, ba wai ƙwacewa ta yi ba. Kandala ta ɗauko kwanon ta ajiye saman cinyarta, cikin ƙunar zuciya ta ɗaga wata fanteka da ke kusa da ita sama tana cewa, kafin na lissafa uku ki cinye shi tas, ko kuma wallahi ki janyo na ƙara ɓalle miki gotaccen hannunki yanzun nan ba tare na tantance ba, baƙar kwaɗayayya kawai. Bintoto ta zumburo baki tana mimi alamun ba ta son cin dambun, kafin Kandala ta shammace ta, ta kai wa bakinta duka. Babu shiri ta fasa ƙara dafa da bakin tana faɗin, wayyo bakina. Kandala ta ƙara kai mata wani dundu a tsakiyar baya, ranta a ɓace tana cewa, za ki cinye dambun nan ko sai na yi miki ɗora? Dan billahi lazi ba zan yi kunya biyu ba, dole ne ki cinye shi tas. Ni kuma na ji daɗin kai Hajji ƙara wurin dagaci, dan da raina da lafiyata ba zan taɓa bari ki rasa maƙogaro ba. Za ki ci abincin nan ko sai na kwaɗa miki fantekar nan? Bintoto ta janyo kwanon tana faɗin, inna lillahi Kandala. Ni kam ko haƙora ɗaya babu a bakina, duk kin zubar min da su garin dukan bakin. Dan Allah ne da yake yi haƙuri, wallahi na ƙoshi, dubi cikina. Ta ƙare maganar tana turo cikin yayin da Kandala ta kai mata wani mugun mangari da fantekar a kai kafin ta sake cewa, ƙundun ubanki Bintoto, na ce da ke ƙundun ubanki. Malafar Ahmadin jaririya, za ki cinye ki bani kwanon ko kuwa sai kin jawo maƙogaron naki ya toshe a banza? Bintoto ta fara kai lauma tana matsar ƙwalla cike da jin zafin zagin da ta yi wa babanta har da haɗawa da kakarta jaririya, wato mahaifiyar Ahmadu. Kandala ta samo dogon kara ta tsaya a kanta har sai ta cinye dambun nan ta sha ruwa, sannan ta lafta mata karan a baya cikin masifa da ɗaga murya ta sake cewa, to Hajjo, an ci dambun naki, ki sa a toshe mata numfashi ma ba maƙogaro ba, sannan ke kuma wallahi idan kika kuskura na ji ko kallon jikanyar ta kin sake yi sai na canja miki kamanni. Kuma ki sani kwanan nan zan mayar da ke wurin Amadu tunda kin fara lalacewa, ki je can jaririya ta ɗora daga inda na tsaya. Ke kullum ba za ki bar mutum ya huta ba sai kin jawo abin da zai dame shi. Idan banda Allah ya yi ni mai taurin ƙashi da na zuciya, ai da tuni kin sa hawan jini ya kama ni. Bintoto ta bi ta da wani kallo, hawaye na zuba akan fuskarta, tana zumburo baki tana ƙunƙuni. Kandala ta kwatsa mata wata uwar tsawa ta ce, za ki tashi daga nan ko sai na taushe ki? Bintoto ta miƙe tana ƙunƙuni ta yi cikin ɗakin su. Kandala kuwa juyawar da za ta yi, carab suka haɗa idanu da Kulo, wadda ke tsaye ta sha jinin jikinta tana kallon su. Cike da jin daɗi tana ƙumshe dariya, babu shiri ta yi saurin haɗiye dariyar da take yi ta bar wajen da sassarfa ta faɗa ɗakinta. A harzuƙe Kandala ta ɗaga murya tana cewa, to mazuga maƙwanƙwama masu zuwa lahira da allon makaɗi, kin ji daɗi ko? Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, baƙar munafuka, dan zalunci ba za ki ce a yi haƙuri ba, sai dai ki laɓe kina dariya. To ki sani tunda har kika ƙi bani haƙuri, na yi ta dukanta kina kallo, wallahi sai Allah ya isar mata a kanki, dan da a ce kin zo kin bani haƙuri, da yanzu ban yi mata abin da na yi mata ba. Ke kam Kulu zama da ke ma ba shi da wata rana ko kaɗan. Mani ya kwaso mana jangwam ya ajiye mana a cikin gida. Haka ta dinga sauke haushinta akan Kulu, tana zabga faɗa kamar ta ci babu. Kulu kam ta lafiya a cikin ɗakinta tana ƙyalƙyala dariya san ranta, saboda faɗar rashin dalilin da Kandala ke yi a banza a wofi, ya sa ko kaɗan bata ji zafin maganganun da take warga mata ba. Wannan ranar zir haka suka cinye shi daga Kandalar har Bintoto babu wata walwala. Da dare ya yi ma ko kwanciyar da suka saba yi gado ɗaya, Bintoto ƙin hawa gadon ta yi, ta yi kwanciyar ta ƙasa, ita ma Kandalar ta ƙyale ta. Sai da tsakiyar dare da Bintoton ta ga barcin Kandala ya yi ƙarfi tana ta munshari, sannan ta lallaɓa ta kwanta a bayanta, saboda sabo da kwanciya a bayanta ya sa ta kasa barcin kirki tun da ta farka. Ta yi ta juye-juyenta tana ƙunƙuni saboda har lokacin bata daina jin haushinta ba. Amma tana kwanciya a bayanta kafin ka ce me har bacci ya yi awon gaba da ita. Sai da Kandala ta tashi fitsari sai ta ganta a bayanta, ƙafarta a saman jikinta ɗaram. A ranta ta ce, bakin ce ba kya ji ba, gobe ma ki sake ‘yar malafar uba kawai. Da dabara ta sauke kafar a hankali sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin. Da safe ma da fushi Bintoto ta tashi don ta ci alwashin sai ta rama dukan da ta yi mata akan Dije. A cewarta tunda ta jawo aka bige ta a banza ita ma sai ta ji a jikinta. Haushin hakan ne ya saka ko karin safe bata ci ba. Tana zaune cikin rana tana shan hantsi da ƙunƙuni a bakinta suka jiyo sallamar Hari.
Cikin sauri ta miƙe ta nufi wurinta tana ihun murnar ganinta. Ita ma Harin cike da jin daɗi ta rungume ta a jikinta tana faɗin, "Oyoyo ɗiyata." Bintoto ta ruƙunƙume ta har zuwa wurin Kandala da ke ta faman washe baki tana cewa Hari marhaban lale da zuwa. Jikinta yana rawa ta shimfiɗa mata tabarma ta zauna. Bintoto tana maƙale a jikinta ta fara gaisawa da Kandala a tsanake. Sannan ta kalli Bintoto da ke wasa da gefen gyalenta tana cewa, "'Yata, kwana biyu, ya jikin naki? Ina can ina tunanin halin da na barki. Hannu ya warke ko?" Bintoto ta turo baki cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Bayan jiya Kandala ta yi ta duka na, saura kaɗan ma ta karya min hannu." Hari ta rufe baki tana ƙumshe dariya ta ce mata, "Ke ko me kika yi mata har ta dake ki?" Bintoto ta share hawayenta da ya jiƙa mata fuska ta ce, "Wai cewa ta yi na ci dambu, bayan ni ko cin sama ban yi ba. Gashi yau ko abin karin safe ma ƙin bani ta yi, ciki na sai kuka yake yi." Hari ta kalli Kandala tana ‘yar dariya ta ce, "Inna, me ‘yata ta yi aka dake ta kuma aka hana ta abincin safe?" Kandala cike da jin haushi ta miƙe ta buɗe wani kwano ta ce, "Kin ga ɗumamen tuwonta da aka bata ta ƙi ci tun da safe. Har fura na ce ta je ta sha idan ba ta son tuwon, amma ta yi banza da ni. To don ubanta Amadu, ta je duk inda za ta je ta faɗa ta ce na hana ta abinci tunda Amadun jaririya ne ya bani. Ki ce kada ya sake bani gobe, kin ji?" Cike da masifa ta zauna tana hararar Bintoto tana sake cewa, "Ai wannan ‘yar taki da kike gani, wallahi baƙin halinta ya fara saka ni tunanin kai ta gidan ubanta, dan na gaji da jawo min maganar da take yi. Ni kenan kullum raba faɗa da bayar da haƙuri bayan ni kaina bata bar ni na huta ba." Hari ta yi shiru tana nazari na ɗan lokaci, sannan ta kalli Kandala ta ce, "Ki yi haƙuri inna, kin san kowane yaro da kalar ƙuruciyarsa, saboda haka idan har kin amince ni zan je da Bintu birni ta zauna a hannuna, idan kuma Allah ya kawo wurin aiki na gari sai na kai ta ta zauna, ko babu komai tana rage miki waɗannan abubuwan da take aikatawa. Amma dai ke ya kika gani?" Ido Kandala ta zaro tare da dafe ƙirji tana cewa, "Aiki kuma?" Cikin sanyin jiki Hari ta ce, "Eh, aikatau inna, amma kuma idan kin ga da matsala sai ta yi zamanta a hannuna kawai." Kandala cikin rashin kuzari ta ce, "Ke ma kin san ba zan iya rabuwa da Bintoto ba. Amma idan har za a haɗa da ni a wurin aikatau ɗin sai mu je ni da ita, kin ga shi kenan ba za mu daina ganin juna ba idan muna tare." Hari ta ƙumshe dariyarta sannan ta ce, "To ai ke inna, duk inda za a kai ta a can za ta zauna tare da su. Kuma idan aka ce da ke za ta iya yiwuwa masu ce sun fasa, don haka idan har kin gamsu da ba zan cutar da Bintoto ba, to kawai ki amince ta zauna a hannuna. Da sharaɗin idan ta samu aiki za ta je ta wuni a wurin aikin nata ta dawo wurina ta kwanta, amma ke ya kika gani yanzu?" Nan take cikin Kandala ya shiga murɗawa saboda tashin hankali da faɗuwar gabanta da yake yi. Jikinta yana rawa ta miƙe ta ja buta a guje ta yi banɗaki. Bintoto ta bi ta da kallo toshe da baki tana dariya har sai da ta shige. Sannan ta tashi daga kwancen da take akan cinyar Hari ta zo daidai kunnenta ta yi mata raɗa da cewa, "Don Allah ki sace ni kawai mu yi tafiyar mu, don wallahi Kandala ba za ta amince ta bari na yi tafiyar nan cikin daɗin rai ba." Inna Hari ta janyo hannunta ta riƙe gamgam sannan ta ce, "Wato ke har murna kike yi za ki tafi ki bar ta ko?" Bintoto ta turo baki tana cewa, "Ni fa mai kuɗi nake so na aura a can birnin ya kai ni Maka." Hari ta rufe baki tana dariya ta ce, "Ashe Binta har yanzu baki daina wannan shirman naki ba?" Bintoto ta lafiya a jikinta tana cewa, "Haƙorin Kandala ma ina so na sa a cire shi idan na yi kuɗi a saka mata na ƙarfe." Hari tana dariyar shirman Bintoton. Kandala ta fito daga banɗaki riƙe da ƙugu tana haki kamar wadda ta sha gudu, ta dawo mazauninta ta zauna. Sannan ta kalli Hari ƙwalla cike da idonta ta ce, "Ni dai Hari da an bar zancen nan, Allah ya gani da na fi farin ciki, saboda ina hangen kamar babanta ma ba zai amince da wannan tafiyar ba." Bintoto ta yi sauran faɗin, "Ke dai Kandala, sai dai idan ke ce kawai ba kya so na je, amma ina ruwan babana da wannan tafiyar? Shi da ko damuwa baya yi da ganina, sai dai idan baƙin ciki kike so ki yi min kada na samu wanda zai kai ni Maka dan kin ga ina son zuwa ko?" Kandala ta bi ta da kallo riƙe da haɓa ran ta ɓace ta ce, "Da ina baƙin ciki da ke tun ranar da kika yi sanadin mutuwar Habi zan murƙushe ki sai kin daina numfashi. Don haka tunda ma kika yi wannan maganar babu inda za ki je. Maka kuma ki hau buzu ki tashi sama rauhanai su kai ki. Ki tabbata a can idan kina so, ba damuwa ta bace." Ta miƙe cike da jin haushi ta shige ɗakinta. Hari ta kalli Bintoto cikin sanyin jiki ta ce, "Me yasa kika ce mata haka? To bari ki ji, ni na ma fasa tafiyar da ke, kuma daga yau ba zan sake zuwa ganin ki ba tunda ke kan ba kya jin magana." Hari ta miƙe da niyyar tafiya, Bintoto ta yi saurin riƙe mata hannu cikin hawaye ta ce, "Dan Allah ki yi haƙuri inna, daga yau na daina, ba zan sake ba, kin ji?"
Aikin haƙura ko? Hari ta janye hannunta tana cewa, to sake ni in je in baiwa inna ta haƙuri. Bintoto ta sake ta tana share ƙwalla. Hari ta yi cikin ɗaki da sallamarta a baki. Da murya ƙasa-ƙasa Kandala ta amsa mata saboda kukan da take yi. Jikin Hari ya yi matuƙar sanyi ƙalau. Ta zauna a bakin gado zuciyarta cike da tunanin janye ƙudurinta a huta saboda hango idanuwan Kandala da suka rine nan take zuwa ja. Tsabar takaicin Bintoto da baƙin cikin da take ciki na rabuwa da ita, Hari ta fara magana cikin tattausan lafazi da cewa, "Dan Allah inna ki yi haƙuri, kin san shirman Bintoto tana iya yiwuwa ma ita bata san ma'anar abin da ta faɗa miki ba, don haka don Allah ki yafe mata kin ji. Sannan idan hankalinki bai kwanta da tafiyar ba sai a fasa kawai, amma inna inda kin daure kin amince da tafiyar nan za ki ga amfaninta a gaba. Ko babu komai za ta nutsu ta rage wannan rashin jin da take yi ko yaushe." Kandala ta sanya gefen zaninta ta share hawaye sannan ta ce, "Ni dai gaskiya da za a samo mana wurin aikatau ɗin da ni da ita zan fi jin daɗin wannan tafiyar, amma wallahi ko kaɗan ba zan iya barinta ta je birni ta zauna babu ni ba." Hari ta ce, "To idan mun je tare inna, shi ma ni da matarsa fa. Barin su zaki yi su kaɗai a nan ke bi Bintoto?" Kandala ta mele baki sannan ta ce, "Tunda ba ni nake aurenta ba, ai dole na barta na tafi Hari. Idan ya ji yana iyawa ya kula da matarsa, don na gaji da zaman ciyar da ita yana gindin bishiya yana shan iska ko yaushe, saboda bai da wani aiki sai na zaman kashe wando suna gulmar mutane." Hari ta yi shirun ɗan lokaci sannan ta ce, "To tunda haka ne insha Allahu zan je na bincika na ji ko za a sami inda za ki rakuɓa ke ma ki yi aikin. Amma ita yana da kyau yanzu idan na tashi tafiya na je da ita. Idan aka yi katari daga zuwa aka sami gidan kirki sai na haɗa ta da su, ke kuma ko daga baya ne sai na zo mu tafi idan an samu naki wurin aikin." Kandala ta ce fuska tana cewa, "Da dai za ki taimaka, da kin bari ni ma mun tafi tare a yanzu, kin ga sai na zauna a wurinki har a samu wurin aikin. Idan ma abin kashewa ne babu, to ina da kuɗin da zan baki a haɗa mu ci abinci kafin a samu nawa aikin." Hari kanta ne ya yi nauyi domin ta rasa ta wacce hanya za ta bi ta zille mata, ganin ba dama ya sa ta amince mata dole don babu yanda za ta yi. Kai tsaye ta ce su shirya dukkaninsu, idan ta yi kwana 2 za ta dawo su tafi tare. Da haka ta katse maganar sannan hankalin Kandala ya kwanta. Amma Bintoto hannu ta ɗora a ka tana ihu da kururuwar wayyo Allah sai ta bi Hari. Duk da an sanar da ita cewa za ta dawo su tafi tare amma bata yarda ba, ita dole da ita za ta tafi kafa da kafa. Da ƙyar ta samu ta shawo kanta ta fice daga gidan. Ta ɗauki lokaci tana cin kukanta tare da ikirarin sai ta je birni ta auri mai kuɗin da zai kai ta Maka. Bayan kwana 2 labari ya watsa a cikin gari Kandala da Bintoto za su je birnin aikatau. Wasu da yawa sun zo har gida suna nuna wa Kandala ta yi zamanta a nan ta bar Bintoto kawai ta je, amma ta kafe kai da fata akan sam ba za ta zauna ba, kafar ta kafar Bintotanta. Kulkam murna cikin ranta kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha dan daɗi, Mani ne kawai mai baƙin cikin tafiyar da takaicin rashin da zai yi. Don dama ita ce gatansa, idan ta tafi bai san yadda zai yi da hidimar gida da sauran matsalolin yau da gobe na rayuwa ba. Shi yasa ya yi ta magiya akan kada ta je ta bar Bintoto kawai ta tafi. Amma ganin babu fuska ya daina kushe tafiyar, ya koma neman abin da zai samu a wurinta kafin ta tafi. Bintoto kam ban kwana ta dinga yi da ƙawayenta, tana sanar da su mai kuɗi za ta aura idan ta je birni wanda zai kai ta Maka. Jamila kuwa alƙawari ta yi mata akan cewa duk ranar da ta yi kuɗi ita za ta dinga yi mata aikatau a gidanta. Jamila tana dariyar haukanta da sumbatun da take yi na shirme ta ce da Bintotan, ke a tunanin ki dan kin je birni aikatau sai ki yi kuɗi har ki je Maka? Lallai ma, to aiko suka reme da su Habu da suka tafi aikatau ɗin babu abin da suka samu, kuma har suka gama aikatau ɗin suka dawo gida ba su samu miji a birni ba, a nan garin aka yi musu aure, don haka ke ma. Katse ta Bintoto ta yi da cewa, dan yi min shiru da baƙin bakinki. Sannan ta kai wa Jamilar wani kalan naushi a saman bakin nata wanda ya saka ta dakatar da maganar ba tare ta shirya ba, tare da yi mata wani mugun kallo kafin ta ce, sannu mai baƙin baki, to ta Allah ba taki ba. Na san baƙin cikin tafiyar kike ji shi yasa kike yi min muguwar fata. To ko kina so ko ba kya so sai na auri miji ɗan birni kuma a gaban idon ki zai kai ni Maka, kuma na rantse da Allah kina kallo zan yi rabon kayan Maka sai na baiwa kowa a garin nan amma ke na hana ki. Kuma daga yau ko gani na kika yi kika yi min magana sai na dirje miki baƙin bakin nan naki mai shegen wari. Tana gama faɗin haka ta bar wurin.
Bayan ta buga mata tsaki har da zuba mata yawo a jiki, tare da toshe hanci alamun warinta take ji. Jamila kam dafe bakin nata ta yi, wanda take jin zugin naushin da Bintoto ta yi mata har lokacin, sai ƙoƙarin shafa shi take yi saboda jinin da ke fita, tana gogewa da gefen ɗankwalinta. Yayin da take tofar da yawunta jinin yana fita saboda Bintoto ta fasa mata leɓe, sannan haƙorinta ma jinin suke yi. Allah ya isa na wallahi, baƙar muguwa, kuma ba za ki taɓa auren ɗan birni ba. Jamila ta faɗa tana kallon bayan Bintoto, ganin ta juyo a fusace ta bar wurin da gudu. Bintoto ta rufa mata baya tana faɗin, wallahi ki ma tsaya, don ko gaban innarki kika je sai na ci malafar ubanki. Tsoro ne ya hana Jamila tsayawa, ta nufi gidansu da gudu tana kiran sunan innarta. Bintoto ma ta afka babu shayi, ta nemi jawo Jamila a bayan innarta. Tana ƙoƙarin kai mata duka. Innar Jamila ta samu ta riƙe hannuwan Bintoto gam tana faɗa. Hakan ya baiwa Jamila damar faɗawa ɗakin su ta rufe ƙofa. Haushi ya sa Bintoto ta yi kan innar Jamila da nufin su yi kokawa, tana haki tana faɗan, ai sai mu yi faɗan da ke tunda kin saye mata faɗan. Tana maganar ta sanya ƙafa ta shure garin da ta gani a cikin ƙwarya daidai lokacin da Habu ya shigo gidan cike da mamaki saboda ganin abin da ke faruwa kamar almara. Bintoto da kokawa da innarsu, ita ma kamar mai tsoronta, hannunta kawai ta dinga riƙewa, amma ko duka ɗaya bata yi mata ba. Jikinsa yana rawa ya tsinko bulalar darbejiyar da ke tsakiyar gidan, idanuwansa a rufe ya dinga zabgawa Bintoto, tana tsalle da ihun kiran sunan Kandala. Innarsu tana hana shi dukanta amma bai ji ba, sai da ya zane ta tas sannan ya jefar da bulalar. Cikin masifa ya dinga faɗin, idan ke ba za ki iya da ita ba to ni zan iya, akan me za ta zo har cikin gidanmu ta yi mana iskanci? Halin Kandala na sani Habu, akan Bintoto komai tana iya yi a garin nan, gashi kayi mata irin wannan dukan, ban san da wanne ido zan kalle ta ba. Ta yi maganar tana kama hannun Bintoto tare da ƙoƙarin miƙar da ita tsaye tana komawa saboda ta daku sosai ko tsayuwa ta kasa yi, amma hakan bai sa ta yi kuka ba. Dukkan abin da zai faru ya faru. Kokawa fa na ga tana yi da ke, wallahi ko gobe ta sake zuwa cikin gidan nan ta yi mana rashin mutunci sai na ci ubanta. Kandala ta daɗe bata tsire ni ba. Yana gama faɗin maganar ya fice daga gidan. Jamilar da Inna suka yi cirko-cirko suna kallon Bintoto da ke kwance cikin ƙasa tana tofar da yawo, saboda ganin yadda jikinta ya ruɗu-ruɗu da shatin bulala. Da ƙyar Innar Jamila ta miƙar da ita tsaye tare da yafa mayafinta ta riƙe ta zuwa gida da niyyar ta ba Kandala haƙuri saboda sanin Habu ya taro musu faɗin da ba za su iya ba. Hakan ya sa ta ga gara kawai ta saduda tun da wuri kafin abin ya rincaɓe. Tun a sauran gidan Kandala, Bintoto ta ƙwace daga riƙon da innar ta yi mata, tare da dukawa a ƙasa ta damƙo ƙasa ta watsa musu a ido daga ita har Jamilar. Ganin ta fasa ƙara, innarta kuma ta buga salati tana lalaban bango. Ita ma ta faɗa a ƙasa tare da yage baki ta fasa wata uwar ƙara tana faɗin, wayyo Allah na, wayyo kaina, Kandala kina ina za a kashe ni? Sai ga Kandala ta faɗo soran kamar an jefo ta, zani yana kwancewa tana ƙoƙarin ɗaura shi, ɗan kwalinta kuma a hannu. Haka ta iso inda Bintoton take, ta kwatsa ihu iya ƙarfinta, jikinta yana rawa ta rungumo ta tana faɗin, innahu min Sulaimanu, ke tsaya ki faɗa min ke da wa kuma, kafin Bintoto ta rage kukan ta yi magana kamar yadda Kandalar ta buƙata. Innar Jamila ce da ta ga mutsutsukar idanuwanta har sun yi ja, ta matso kusa da Kandala cikin maraicewa tana faɗin, haƙuri kawai zaki yi Kandala, saboda dukkan abin da ya faru ita ce ta jawo, amma dai don Allah, don girman manzon rahama. Ke dakata Asabe, dai na zagaye-zagaye, ki faɗa min gaskiya, me kika yi mata take irin wannan kukan tamkar wadda aka ɗora ma wuƙa a wuya? Cike da fargaba innar Jamila ta karkace tana faɗin, wallahi billahi azimu babu abin da na yi mata, kin ma ji na rantse irin rantsuwar ɗan musulmi ko? Wallahi ƙarya take yi Kandala, ita da Jamila da Habu suka taru a kaina suna ta dukana da bololi, dubi jikina ma ki shaida. Ta ƙare maganar ta cire rigarta ta jefar tana nuna mata kalolin shatin dukan da Habu ya yi mata. Kandala ta shiga salati tana tafa hannuwa, idanta akan innar Jamila don ta kasa furta komai tsabar mamaki. Don ita kanta Asaban ma mamakin Bintoto ya sa ta shiga raba idanu tare da faɗin, na rantse da Allah ƙarya kike yi Bintoto, ko sau ɗaya ban da keke ba, Jamila ma haka. To idan ƙarya nake ai ga shaida nan a jikina ko? Kandala, wallahi idan kika ƙyale su ban yafe miki ba, saboda har da baban Jamila aka dake ni, ita ma innar ta dake ni.
Habu ma ya dake ni har da zagi na, yana cewa ko ɗan buzu ne ya dawo duniya sai ya dake shi, ballantana ni 'yar Amadin jaririya. La ilaha illallah, yau na ga bala'i ganin idona. Yanzu abin na Habu ya wuce dukanki har ya kai ga ubana ɗan buzu. To billahi lazi yau ko ni ko shi a garin nan. Sai na ga wanda ya ɗaure masa ƙugun haɗuwa su da keki, sannan kuma a zagar man mafari. Kandala tana ƙoƙarin miƙewa tsaye, innar Jamila ta yi wuf ta fice soran gidan, tana jan hannun Jamila da ke bakin ƙofar gidan tana hawaye. Dan ƙasar da Bintoto ta watsa musu ta ƙi fita daga cikin idanta. Kandala kam tana miƙewa cikin gidan ta nufa, tana zazzaga masifa da zagin tushen Asabe da mijinta da 'ya'yanta tare da tsine musu albarka kala-kala. Hannun Bintoto ta ja bayan ta bata zani ta rufe jikinta, haka suka fice daga gidan tamkar ta tashi sama. Kulu ta bi su har bakin sauran gidan cikin jimami, duk da wani gefen zuciyarta cike yake da jin daɗin an hora Bintoto. Bayan ta tabbatar sun tafi, ta koma dariyar keta ita kaɗai a cikin gida, tana yi tana buga ƙafa har da 'yan rawa, alamun duniyar ta mata daɗi. Dama can ta matsu su tafi birni su bar mata gidan ta samu ta sarara. Kandala kam bata zame ko ina ba sai wajen 'yan sanda. Don a cewar ta ko wurin hakimi ba za ta tsaya ba, gudun a ce za a yi sasanci su ci bilis. Tiryan tiryan Kandala ta yi wa 'yan sandan nan bayanin cin zarafin da aka yi wa Bintoto. Ita ma da aka zo tambayar ta babu ɗar. Ta ce da 'yan sandan Habu ya taɓa neman ya lalata ta, don ta ƙi amincewa ne ya ce duk lokacin da ya kama ta sai ya halaka ta, shine tana zuwa gidansu suka rufe ta da duka. Sannan Kandala ta saka ta ɗaga zanin da ta rufe mata jiki da shi ta nuna musu shatin bololin da ke jikinta. Cikin koyin kula Bintoto ta zare zanin duka ta ajiye shi. Duk da ƙirgan dangin da ya fara tsiro mata ƙirji. Ganin wani ɗan sanda yana kallon ta ne ta rufe mata jiki tana aika masa harara kafin ta zura kai daidai saiti da kunnen Kandala ta ce, "Kin ga wani ɗan sanda can yana kallo na. To menene abin kallo a jikin naki? Duk matan duniya ba su ishe su kallo ba sai ke?" Bintoto ta yi hanzarin rufe mata baki dan bata so ta buɗe zancen a fili ba. Jami'an ma ba su bi ta kan faɗan nata ba, sai haƙuri da suka dinga bata cikin sigar wasa har ta sauko, aka haɗa ta da wani ɗan sanda wanda zai je ya zo da Habu, Jamila da kuma iyayensu. Zungui-zungui ɗan sandan ya saka Sakandala a gaba har ƙofar gidan su Jamila. Mutane suka dinga mamakin menene gaminsu da 'yan sanda. Mi sauraro.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.